Wannan zamani namu, kana ji kana gani za a cinye maka bashinka a ƙi biyanka, baka da wata mafita. A wannan zamani namu, kana ji kana gani za a maka yin ƙarfi a ƙwace maka dukiyarka, a ce sai ka biya tara, ba haƙƙin ƙasa ba, ba haƙƙin Allah ba. Duk wanda aka zalunta a irin wannan hanya, a zalunce ka ko a kotu, a cinye maka bashi a ƙi biyanka, a zalunce ka, a kama kayanka na kasuwa a rihe, a rihe maka shago, a maka wani abu na cutarwa. Wallahi in ka karanta wannan addu'a, Allah zai nuna aya a kansu. Wallahi in ka karanta wannan addu'a, Allah zai ƙwato maka haƙƙinka ko ma waye ya cinye. Babu wani ɗan adam, aljani yake ko mutum, wanda yake rayuwa a doron ƙasa da zai cuce ka. Ka karanta wannan addu'a da za mu ba da, face Allah sai ya ƙwato maka haƙƙinka a wajen shi cikin ruwan sanyi. Kar ka kai kotu, kar ka kai gurin 'yan sanda. Wallahi ka tsaya kawai ka da karanta wannan addu'a, wallahi zaka ga sakamako. Wannan addu'a ita ce kamar haka: Rabbi inni maghlubun fantasir. Ka riƙa yawan karanta ta, wallahi in kuɗinka ne, wallahi sai an ƙwato maka. In bashi ne, sai Allah ya tilasta wanda ya ci bashin ya zo ya biya ka, ko da ba da sarransa ba ne. In kayanka aka ƙwace, in kayan kasuwanka aka rufe, Allah zai tilasta su su mayar maka da kayanka. In a shari'ar kotu ne aka cuce ka, aka zalunce ka, da gaskiyarka, da gaskiyarki, ka riƙe wannan wuri dai: Rabbi inni maghlubun fantasir. Kana cewa Allah, ni maghlubun, an zalunce ni, an ci galaba a kaina, fantasir, ya Rab, ka bani nasara, ya Rab, ka kwatar min da haƙina. Wallahi sai ka ga sakamako. Wannan addu'a tana tasiri. Ka gwada daga yau, wallahi ka gwada. Mu mun gwada ta yi, mun ba yan da sun gwada tun ci. Ka riƙa yawaita rabbi inni maghlubun fantasir, an cinye maka bashi, ka riƙa rabbi inni maghlubun fantasir. A tafi kotu kana kallon haƙƙinka a cinye maka, ka karanta rabbi inni maghlubun fantasir. A kayanka na kasuwa a ƙwace maka, a rufe maka kayan kasuwarka da zalunci. Wallahi ka karanta rabbi inni maghlubun fantasir ba iyaka, ka yi ta yi safe da yamma ba iyaka, ka yi ta yi da rana safiya, ka yi ta yi bayan salloli. Wallahi za ka ga sakamako insha Allah. Wannan bidiyo ka yaɗa ma wasu su karanta su samu nasara, za ka samu ladansu insha Allah. Wassalam.